Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu a gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi da kuma Zamfara. A shirin na Canji da Gidan Kowa mukan yi tsokaci ne akan bambance-bambance ko kuma nasarori da kalubalen da akan samu tsakanin gwamnati zuwa gwamnati akan muhimman matakan da hukumomin suke ɗauka wurin yaƙi da matsaloli na cin hanci da rashawa, ta'addanci wato matsalolin tsaro, samar da ayyukan yi da kuma kawo canji a rayuwar al'umma ta Najeriya. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, muna tare da Alhaji Ibrahim Ahmed Katsina, tsohon daraktan hukumar leƙen asiri ta Najeriya DSS, kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro a Najeriya.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo Farin Wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo Farin Wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.
Alhaji Ibrahim, barka da zuwa shirin na Canji da Gidan Kowa.
Assalamu alaikum Malam Umar da sauran masu sauraron mu.
Wato yanzu hankalin ƙasa gaba ɗaya ya tattara ya koma akan maganar zanga-zanga da wasu gungun matasa ko wasu ƙungiyoyi suka share makonni suna tsara a yi a ranar 1 ga wata mai fita. Amma kuma mahukuntan Najeriya tun lokacin da wannan sanarwa ta fita da gwamnatoci na jihohi da na tarayya, an fara duba hanyoyi da matakan da za a ɗauka domin share hawayen da masu yunkurin yin wannan zanga-zangar suke da shi akan gudanar da mulki na Najeriya. An yi amfani da su masu mulkin, sarakunan gargajiya, malaman addini, ƙungiyoyin matasa da na ɗalibai da na ƙwadago da dai sauransu. Hata da ƙungiyoyi na ɓangare-ɓangare na Najeriya, na ga mutane ko rukunin mutane da dama tsakanin wannan lokacin zuwa yanzu an shawo kansu suna kyamatar a yi maganar ko zanga-zanga ko dai bore. Amma galibi za ga cewa ko da ke an samu rukunin mutane da yawa suna fitowa suna cewa a yi takan tsantsan, akwai su da suna nan kulle da maganar cewa su suna sha'awar a yi wannan boren ko zanga-zanga. Duka dai magana ce ta kyamatar ƙasa akan wahalolin da 'yan ƙasar ke fuskanta. Irin yawan mutane da ƙungiyoyin da ake samu suna fitowa suna kyamatar yin wannan zanga-zanga ko wannan bore saboda masifin da aka ga sun faru a waɗansu ƙasashe da kuma matakan da ita gwamnatin take ɗauka a yanzu na ƙoƙarin jawo kan ko hankalin masu yin wannan yunkurin, kana ganin zai tasirin ya karya lago yin wannan lalurar kafin wa'adin da suka ɗiba?
To alhamdulillahi, assalatu wassalamu ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so mu lura kafin mu je ga matakan da ake ɗauka, shi mai tasirin wannan bore? Ba zanga-zanga ba ce, bore ne. 'Yan ƙasa ne suka so su bijire ma gwamnati kan abin da suke gani gwamnati na yi ko matakan da take ɗauka ba su yi masu aminci ba, saboda haka ba su yarda ba.
Ka ji tasirin abubuwan. To idan mutum na bore, sai ga me ya kamata kai mashi. Na farko sai ka meye dalilin da ya sa shi boran, wato ƙorafe-ƙorafen da suka kawo. Shin ƙorafe-ƙorafen da suka kawo ɗin nan suna cikin ƙa'idar da abin da ya kamata a lura da su koko? In yana cikin ƙa'idar da ya kamata a lura da su, to sai a tsaya a lura da su, a ga wani matakai kamata a ɗauka. Malaman addini sun magana, kayan ga yadda jama'a suka yi musu ca. Duk wanda ya magana za a yi mashi ca. To muna harka ce ta siyasa. Ita siyasa sai ɗan siyasa. Hanyar nan hanya ce mai sauƙi a shawo kan al'amura, saboda ita siyasa nan da muke ta ba da dama yadda za ka zaɓi mutum har ya kai ga wurin da zai wakilce ka. Ta kuma ba da dama yadda za ku riƙa haɗuwa da shi, kuna tantamna me ya shafe ka, ya za a wakilce ka, ya za a gudanar da mulkin da zai amfanar da kai. To waɗannan matakai da aka ɗauka, ƙungiyoyin da suke magana da sauransu, duk alhamdulillahi. Amma hanya guda ta ya kamata a ɗauka: 'yan siyasa su za su warware wannan matsalai. Muna da kansuloli, muna da ciyamomi a ƙananan hukumomi, muna da 'yan majalisa jihohi, muna da gwamnoni, muna da 'yan majalisar tarayya, sannan zuwa ga shugaban ƙasa, muna da ministoci da sauransu. Wato ita constitutional democracy, wato irin wannan siyasar da muke yi, ba abin da ya kai ta sauƙi da daɗi in ka fahimce ta. Shi yasa shi kansila yana da constituency ɗin shi a ward ɗin shi. To wannan abubuwan da ke faruwa, shin meye alaƙar kansila da 'yan ward ɗin shi? Akwai consultation?
Tuntuɓa.
Tuntuba, kaga ya nuna babu. Chairmomi da 'yan abin nan ɗinsu, local government ɗinsu, akwai tuntuba? Babu. 'Yan majalisar jihohi tsakaninsu da constituencies ɗinsu akwai tuntuba? Babu. Zuwa ga gwamnoni. To jama'a sun ga kamar ana mulkin Fir'auna kenan. Idan ba ka tuntuɓar wanda ya zaɓe ka sai lokacin zaɓe, to akwai matsala. Nan nake so hankalin gwamnati, jama'a su tafi. Abin da ya kawo duk wannan boran rashin tuntuɓa ne.
Eh to, amma yanzu dai ai maganar tuntuɓa ko ba tuntuɓa ba, za a ga kamar ta kusan ƙarewa.
Na'am. Ba ta ƙare ba ai, ka bari in kai ga inda zan kai ka.
Yanzu kana nuhin za a fito da tsarin tuntuɓar yanzu kafin a yi borin?
Shi ne Magana ai ka lura duk waɗannan, akwai abin da Bature ke cewa every problem has a local content.
Wato kowace matsala tana da lalurar cikin gida.
Daga ta faro Daga gida sannan ta yaɗu. Ai in ka lura wannan matsalar daga ƙasa ta taso ta sama, to kuma sai an bi daga ƙasa a shaƙe ta. Abin da nake so ka lura, ana neman solution ne, amma ga inda magani yake. A je wurin likita da zai tafi ya auna jinin ka, ya auna fitsarin ka, ya baka magani, sai aka wurin boka. Idan ba an koma ga zaɓaɓɓun da aka zaɓa ba su je su yi mutanen nan magana. Duk wanda kaga yana magana ɗin nan yana da constituency ɗin shi. Ai matsalolin boran su waye shugabannin? Inda rididi ake yau da ka shiga social media kai magana, in ka yi daidai da abin da jama'a ke so sai su bi ka, ko ba haka ake ba? In ka saba musu su zage ka. So abin da ya kamata, ina ba 'yan siyasa shawara, ai duk wannan rigimar su ake targeting.
Wato maganar ƙwace mulki fa ita ce ake ganin wanda suke assasa zanga-zangar suke laɓewa da guzma su harbi sana.
Yawwa, in ka lura ai ita ce suke yawwa to gara 'yan siyasa Yawwa, 'yan siyasa su farga. Duk wani ƙoƙarin da wani zai maka, ai zai ne dan ka zauna bisa kujere. To sai ka koma ga waɗanda suka zaɓe ka, ka gyara alaƙar ka da su, shi za a yi maganin wannan matsala. Ba magana jami'an tsaro ba ce, ba magana wasu hukumomi ba ce, a su instrument ne na gwamnati da za su taimaka gwamnati ta zauna lahiya. Amma wanda ya takulo rigima shine ɗan siyasa, ya yanke alaƙa tsakanin shi da talakan da ya zaɓe, to shi ya sa talaka bore. Abin da nake so a fahimta kenan, idan ba an zo an gyara alaƙa ba, kansila ya koma wadin shi gane shi me ke damun su. Yanzu matsalar Lagos, duk da ana magana yunwa, ana magana takura da sauransu, matsalar Lagos daban take da ta Adamawa, ta Adamawa daban take da ta Zamfara, ta Zamfara daban take da ta Kano. Ko ina yana da peculiarity din shi. So yadda ka ɗauki maganin da za ka sa Lagos, idan ka sa shi Zamfara ba zai maka ba. In ka ɗauki na Kano ka kai shi Sokoto ba zai maka ba.
So me ya kamata? Shi yasa ake cewa constitutional democracy ta representation, siyasar da muke wadda tana da kundin tsarin yadda za a yi wakilcin jama'a. Wakilan nan an bar abin nan jaki ne ana bugun teki. Su ya kamata su san cewa su suka ɓata alaƙa su da talaka, har talaka ke so buran da zai sa su rasa a fasa kowa ya rasa. To in aka fahimci haka, Malam Umar, za a gyara.
To amma ni ina so mu duba makomar ko inda za a dosa a kan maganar zanga-zangan nan da ake ta zuba mata ruwa tun makonni 3 zuwa 4 da suka gabata, kuma yanzu har aski ya kusan zuwa gaban goshi. An ga cewa gwamnati ta samu nasarar shawo kan waɗanda ke faɗa a ji da shugabanni ma har da 'yan adawa ma masu neman mulkin su kansu sun san akwai waɗannan lalurorin, amma suna ganin bore ko zanga-zanga ba ita ce za ta fita da Najeriya cikin masifa da ake kuka a kanta ba, domin in aka fara irin wannan borin ba a san inda zai dosa ba, ganin cewa masu kuka, masu yunwa, masu rashin lafiya, masu jin haushin mahukunta sun yi yawa ninkin ba ninkin a cikin Najeriya.
Ai wutar daji ce, Malam Umar. Ita gobarar daji in ta taho, to kuwa sai ta kai shi. So kamar yadda kake cewa wannan matsalar, abin da ya kamata kowa, shi yasa ga da fara ɗauko ta yanzu ka lura ai duka wanda ke magana akwai ɗan siyasa, to su kuma suka jawo rigima. So abin da ke so ka lura kenan, sai kowa ya shiga ya ba ta tashi gudunmuwar kowa, saboda me? Fitina ce Allah ce mu gudu ta kulo fitina da in ta taho ba ruwanta da wanda ya takulo ta kan mai uwa da wabi. Wannan zanga-zanga da masu shirya ta da masu son a yi da waɗanda ba su a yi, duk kowa ya kamata ya hankali ya gane cewa shi meye manufarta, wani alkhairi za ta jawo kafin ma a yi ta ɗin, kuma in ta taho ya za a tarbiyyar shi. Zan ce maka kamar wata daji ce, kada a bari a kunna ta. Idan aka kunna ta, hatta wanda ya kunna ta sai ta ci gidan shi. So abin kyau shi ne, shi zan ce maka ɗauko musabbabi, me ya kai ga wannan boran. Kaga mun gano cewa rashin alaƙa mai kyau tsakanin waɗanda aka zaɓa da wanda suka yi zaɓe.
Ko kuma magana tunzura a yi wannan borin ko a yi zanga-zangar, bisa ga bincike-binciken da ƙwararru da masana da hukumomi suka yi akan musabbabinsa, ba ma masu matsalolin yunwa da matsalolin tsaro ba ne da rashin aikin yi suka asata. Ana ganin wasu 'yan tsiraru ne waɗanda suka yi yunkurin yin 'yan SARS wanda ya so ya kawo canji a gwamnati, ba su yi nasara ba. Shine aka sake canza mata suna, aka laɓo ga bukatu da burin mafiyan 'yan Najeriya da ke cikin kunci, aka laɓe da wannan maganar aka ce za a yi wannan zanga-zanga. Tushen ta ma an ce ba ma cikin Najeriya ne abun ya faru ba ko?
Da ganin kashi na Najeriya da wani abu da ake ce ma kwaikwayo, yana ganin abin da aka yi a Kenya sai aka tasan mashi da zumma, ai da ma ya taɓa yin EndSARS, bari ya jarraba. To sai aka yi amfani da dama yanayin da ake ciki na jimami, mai son kuka ne sai ka je shi da kashin akuya ko ka dungure shi, ai ka takulo ma kanka. To abin da ke faruwa kenan, da suka ga cewa ga abin da ke faruwa a Kenya, ga abin da ya faru a Sudan, ga abin da ya faru a abin nan, to bari a zo a fasa kowa ya rasa. To sai aka fara ingiza mutane, kuma aka yi amfani da damar da ake ciki na jama'a na jin raɗaɗi, to bari a ingiza su a ga ina za a. Shi san ji maka abin da ya kamata, wato mai amfani da wannan damai, in ka ga matsala ta taso sai ka tsaya kai ma kanka ta natsu. Duka tarihin da muke karanta a cikin Alkur'ani da hadisai, bayan Allah annabawa tun daga Annabi Adam alaihi salam, idan matsala ta taso sadda suka yi ma Allah abu ya hidda su daga aljanna, me suka ce? Qala rabbana zalamna anfusana, Allah mun san maka laifi, muna neman kai mana gafara dan mu abin nan ko Allah kuma gafarta musu ta kawo mu ga halin da muke ciki. Su Annabi Yunusa da ya nemi hijirar da ba a ce yi ba, kifi ya haɗe shi, me ce? Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathira, ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To.
Kaga da irin waɗannan abubuwan, abin da ya kamata a yi yanzu, mun san kowa ya laifi, to sai mu dawo mu gyara. Shi zan ce maka in ka lura da musabbabin abin, ai alaƙa ce aka yanke. Ko da an tarbo wannan matsalai, wannan alaƙa in ba a gyara ta ba sai ta ƙara tasowa.
Eh, to amma yanzu mu mai da hankalinmu akan tarbar matsalar.
Ga tarbo matsalar. Shi yasa ce abin da kawai kamata yanzu a yi shine cewa an ji abin da suka yi. Shi yasa ce maka akwai sauran lokaci, kowa ya koma gida ya fara tuntuɓan mutane. Kowa ya tara constituency ɗin shi, kansila ya zauna da ward ɗin shi, chairman ya zauna da local government ɗin shi. Duk waɗannan yaran da ke agitations ai suna da constituency. Dan majalisar jiha ya koma, gwamnoni su wannan tuntuɓar. Matsalar yanzu duk kowa jira yake Tinubu ya aiki shi kadai. A'a, ai haka aka tattaro ƙuri'un Kebbi, Katsina, Zamfara, Lagos aka ba Tinubu ya zama shugaban ƙasa ko? To the same thing, waɗanda ke wakiltar mutanen nan mafiyancin su ai Tinubu bai san su ba, amma su sun san mutanen su. To sai kowa ya koma. Abin da za a yi kenan, a tattarbi jama'a a ce musu to ku zauna ku yi haƙuri, mun gane bai muku daidai ba, za mu gyara, me kuke buƙata? Tuntuɓa. Ai abin da suke magana, policies ɗin da gwamnati ta ɗauka ne masu raɗaɗi. To daga yanzu duk policy ɗin da gwamnati za ta ɗauka, tun da demokuraɗiyya ake, a riƙa tuntuɓa. Shi abin da talaka ke so, ka tuntuɓe shi kayan kai mai abu. Ai ba kama karya ake ba. Duk sadda za ka yi policy, in ka tuntuɓi talaka ya baka goyon baya, ya san abin da ya nema. To amma kai ke mai hukunci baka tuntuɓe shi ba, ka ga maganar da ne ta farko, wannan alaƙa, to shi kuma in yi maka abin da bai dace ba, kai ka ja ma kanka. So yanzu wannan matakan da gwamnati ke yi na tuntuɓin masu ruwa da tsaki a yi musu magana ya yi daidai kuma a inganta shi. Amma kai ɗan siyasa da ka takulo rigima, sai ka koma kai ma. In ka lura duk tuntuɓar nan, ai su sun kama hannu sun shiru, jira suke wasu su yi masa aikin. A su ya kamata wallahi da 'yan siyasa sun koma constituency ɗin su, Malam Umar, sun fara maganganun da aka sa malamai su yi, sun fara maganganun da sarakuna ke yi da wasu masu ruwa da tsaki, to za ka ga abin ya yi sauƙi. Saboda me? Ai mugu shi san makwancin mugu. Waɗanda ke ingiza yaran nan don a samu a birkitar da 'yan siyasa da ke kai yanzu, ai tare da 'yan siyasa suke. Saboda su ya kamata language da za su yi amfani da ita ta ba yaran na haƙuri, to sai su ƙarfafa abin da malamai ke yi, abin da sarakuna ke yi. Ka lura yanzu, Malam Umar, daga an sa malamai su ba mutane haƙuri, wani irin zagi ne ba malamai ba? Tun da aka yi Najeriya ban taɓa jan yaro ya tashi ya dubi malami ba kurun mai zagi sai yanzu. Wa ya ja mishi? Amma da ɗan siyasa ne je su magana, duk zagin da aka mishi, dama ita siyasa haka ta gada. Abin da nake ne kenan, waɗannan matakan da aka ɗauka, to a ɗauko wanda ya kamata ya magana, shi ma ya je ya magana, jama'a su saurare shi.
Amma kawo yanzu maganganun da shugaban ƙasa yake yi da lafazin da yake amfani da shi wurin bayyana kasawar gwamnati da mutunta haƙoƙin 'yan ƙasa da sauraren bayanan mutane, al'ummar ƙasa, da ɗaukar matakan da za su daɗaɗawa masu shirya yin wannan boren ko waɗanda ke da kunci da gwamnati, wata alama ce cewar aƙalla gwamnatin ta saurari bayanan mutanen nan kuma ta fara amsa koke-koken da suke yi ta hanyar ba da tallafi na abinci, turawa jihohi da ƙananan hukumi ƙarin kuɗaɗe na gudanarwa, sa ido akan yadda saƙonni ko gudunmuwa ko ɗauki zai kai ga jama'a, da dai sauran abubuwa daban-daban, da fitowa da tsare-tsaren noma da dai sauransu.
Hankali ta dawo mata.
Kana ganin waɗannan abubuwan da gwamnatin tarayya ta fara, ko da yake suna gani yayi kaɗan domin yawan mabukata da ke ƙasar na da yawan gaske, amma aƙalla tafiyar shekara ɗaya an ce da taki ɗaya ake farawa ko?
Ni gaskiya ina ma tausaya ma shugaban ƙasa, kamar ka dai dawo magana ta, wato duk rigima an ba mashi, ai ba shi kadai aka zaɓa ba. An zaɓi daga wani ce maka da kansila zuwa shugaban ƙasa, shin su me suke yi?
Amma kuma kwanan nan Amma kwanan nan na ga an yi tsarin cewa 'yan majalisa da su gwamnoni da kusoshin gwamnati kowa ya koma karkarar da ya fito domin a yi zama da al'umma.
Da sun taimaka mashi. Sun koma
Na ga sun fara motsawa ko?
To alhamdulillah. To abin da ya kamata, ka gani maganar ta da sai an koma kanta. Wato in ba tuntuba a kai ba, duk wannan abubuwan shi shugaban ƙasa an bar shi kaɗai ta wannan abubuwa, abin ya yi mai yawa.
Sauran jama'ar da suke tare da shi a gwamnatin, kowa sai ya ba ta shi gudunmuwa. Yanzu lokaci ne gwamnati ta koma ƙasa. Duk wanda ya kamata jama'a su gani su saurare shi ya koma ya jama'a. Ai jama'a kai magana suka zaɓe ka, ka nuna ga abin za ka yi musu, ko ba haka ba? To jama'a sun nuna wannan abin da kake musu ne musu raɗaɗi, kuma ka ƙi zuwa kai musu magana. Sai kwana nuna cewa oke a tai Abuja wurin shugaban ƙasa, ba nan take ba. Wannan boron ya shafi kowa, ko da ba a ce ka je ba, in dai ka san an zaɓe ka, to kana da alaƙar da za ka je ka tantamna da mutanen nan. Wala ina tabbatar maka, Malam Umar, kalma mai kyau daban haƙuri daban magana zai sa jama'a su huce. Saboda me? Ai in ka lura an nemi jama'a bayani, kamar da shugaban ƙasa ke cewa taron da ya da malamai shekaran jiya, cewa waɗannan matakan da ya ɗauka ga dalilan da sa ya ɗauke su don a fahimce shi. To da tuntuna an nemi jama'a wannan magana, ai da wannan boron ma bai taso ba. Saboda mai rashin fahimtar me ake yi shi yasa jama'a ke tuhuma ko? To yanzu ga shi har ya fara ɗaukar matakai, ya ce to tunda matakan nan da na ɗauka a da sun muku ciwo, to zan duba in gyara. To ni shawara ta guda biyu ce nan. Na farko, tunda har an saurara, to kamata duk wanda ke tunanin wata zanga-zanga ko bore yanzu ya haƙura ba da lokaci, ya ga cewa shin matakan nan da aka ɗauka an ɗauka, me ya rage? Ina fata ka gane. In ba a yi ba, to ka ga duk abin da suka ba za a ga laifinsu ba. Amma yanzu in suka yi wani abu, to sun yi kuskuren da cewa sauraron da aka yi masu bai tasiri ba kenan, wanda kuma fito na fito bai haifar da alkhairi, sai dai fitina. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, duk wani mai madafar iko da jama'a suka zaɓa, to ya san cewa jama'a nan na da amfani, kuma a riƙa sauraron su, kuma a riƙa alaƙa mai kyau da su, wadda za ta sa in suna da matsala ba sai ma sun wo sama ba. Devolution na responsibility kenan, kowa an ba shi aikin da zai yi. In muka yi haka, ni ina ga in muka yi amfani da wannan damar, wannan boran da ake ƙoƙarin a yi, mu gyara alaƙar mu da al'umma, to ƙasar za ta zauna lafiya. Ai da ana tafiya ne da ka kamar ba democracy ake ba. To waɗannan shawarar biyu in aka yi, ina tabbatar maka shi talakan Najeriya ba wanda kai shi sauƙin kai. Matsalar in ka ƙyale shi ba ka gaya mashi me za a yi ba, to shi zai makan shi. To shi kuma in ce zai makan shi, kaga ba dole ba ne zai abin da ya dace, zai akan tunanin shi ne. To kai da ke da alaƙa ko ikon ka gaya mashi gaskiya, to haƙƙin ka ne yanzu ka gyara mashi tunanin shi. To ni ina ga in aka wannan shawarar da wuri cikin waɗannan kwana 2 uku da suka rage, in Allah da ba za a yi wannan zanga-zanga. Kuma ga yadda na ga abubuwa sun ta kowa ma yanzu, bayanan da shi shugaban ƙasa ya da bayanan jama'a ke musu, to mafi yawanci sun fara gane cewa to tun da an fara sauraron mu, ai ba ma sai mun fita ba. So in the long run, insha Allah, kahin ka ankara, to waɗannan abubuwan za su sa a saurari gwamnati.
Tafiya mai tsawo.
Ita kuma gwamnati shawarar zan ba ta hito da tsari da zai sa jama'a su amintu cewa eh, sauraron da ce ta yi musu da gaske take. Cikin waɗannan kwana 2 uku in aka yi haka, to ko da wasu tsaro sun hito tasu ba za ta yi tasiri ba. Amma abin mafi a'ala, tunda har shugaba ya ce zai saurara kuma zai addressing kuma ya fara, to a yi. Sannan su kuma sauran waɗanda aka zaɓa kan madafan iko na ko mene ne, to su gane cewa in kiɗi ya canza dole rawa ta canza. In suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da talakawan nan, to da abubuwan bai kai mu ga haka ba. Very simple.
Wani babbar damuwa a yanzu ita ce bore in ma an yi shi, ba za a tsaya gangami ba ne ana ta jawabai da sauransu. Ana ganin wasu za su amfani da wannan boren ko zanga-zangar domin su afka shaguna, gidajen mutane, tare hanyoyi da wasu don a kwashi ganima, a yi barna, a yi sace-sace, a yi kone-kone da sauransu. Kamar dai da aka kwatanta a yi lokacin EndSARS, amma bai yi irin tasirin da suka so, domin wasu bangarori na Najeriya ma ba su shiga ba, domin sun fahimci cewa masifa ce za ta dawo a kansu, ba wai wani canji za a iya samu ba. A wannan karo kana ganin akwai tsoron irin hakan zai sake faruwa na sace-sace nan da tare hanyoyi da kashe-kashe da kone-kone da satar ganima da dai sauransu a gidajen al'umma?
To abin da zaka lura ai Malam Umar, ba a taɓa zanga-zanga aka kwashe lafiya ba, ba a taɓa bore aka kwashe lafiya ba duk duniya, ba wai Najeriya ba. Ka tuna lokacin da aka yi zanga-zanga a Warri, me ya faru 1967 ko? Bayan wannan Kwana-kwanan nan sadda aka yi zanga-zangar 2011 ta zaɓen Buhari, wace irin asarar shi ba a yi mutane ba. Jama'a ma sun yi abin nan zanga-zangar murnar zaɓe, an ta'addanci bare. Yanzu abin za ka lura, duk wanda ka yana ingiza a zanga-zangar nan yana da target ɗin shi. Waɗanda ke azama a hito ɗin nan, mafiyacinsu so suke a hito sun target wani shago za su balle, gidan wa za su afka. Shi yasa haka na ji daɗin bayanan da shugaban 'yan sanda ya yi jiya cewa a matsayin Najeriya mai constitution democracy, an yadda duk wanda zai zanga-zanga ya hito, amma shugabannin zanga-zangar su zo su rubuta ma 'yan sanda cewa ni Malam Umar ni zan jagoranci zanga-zangar Kano, ni Malam Ibrahim ni zan zanga-zanga, ni zan jagoranci zanga-zangar Kaduna, na yadda duk abin da ya faru alhaki na kaina. Haka dama ka'ida take. In za ka yi to protest, abin da aka ce a doka kai applying, kai take responsibility, ka ɗauki nauyi, duk abin da ya biyo baya to yana kanka. So kaga abu ne mai sauƙi. Duk waɗanda za su yi jagoran zanga-zangar nan, in sun tabbatar za a tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu, fa ni'ima. Ai abin da aka ce ai ga yadda ita zanga-zanga tana da ka'ida, amma mafi yawancin waɗanda ke ingiza a yi ɗin ba su da ka'ida, mafi yawancin wanda za su yi to ba su da ka'ida. So illar in aka yi to irin wannan game gari ɗin, to baka da control. Muddin ko baka da control, ka lura da ake sauran ƙasashe waje inda suka waye, za ka ga za a hito za a ce a je wuri kaza, kuma duk zanga-zanga da za su wuce ba ta wuce kwana guda. Wannan ko kwana 10 aka ce. Kagan aka yi, kasuwanni ba za su buɗe ba, sufuri ba za a yi ba, makarantu ba za su buɗe ba, kai hatta ta kai sai ta kai ga wurin ibada ba za a je ba. Me tasirin wannan? So kaga ƙarshen ta kai da kai organizing ka cutu, talakan da ya ma ya cutu, mai arziki ya cutu, gwamnati ta cutu. To shi yasa ba gwamnatin da ke da hankali da za ta natsu in ta ga za a yi waɗannan abubuwan. So ni shawara ta ga duk wanda ke tunanin zanga-zanga, to yanzu ba lokacin zanga-zanga ga ba ne. Ai an riga an yi nasara. Nasarar ka wani har kai magana da aka saurare ka, aka ce mai ƙorafin ka, ka bari za mu zauna mu tattauna me ya rage, ai ka sai ka saurara. Amma in ka ce har sai ka wuce gona da iri sai ka yi, to Allah ba zai baka sa'a ba. Ƙarshen ta kuma in ka yi ta jawo maka halaka. Saboda me? An ɗauki matakan baka haƙuri da a ce gwamnati ba su saurara ba, ta ce a je a yi da za a yi, to kaga ba za a ga laifin talaka ban yayi. Amma sai ce shugaban ƙasa ce to ku saurara, bari in zauna da iyayenku shine sarakuna, bari in zauna da malamanku na addini mu tantauna me ya kamata a yi, bari in zauna da shugabannin ƙwadago da sauransu in masu bayani. Sannan ku waɗannan matasan waɗanda ke abubuwan nan, da an san ko su waye sun hito, su ma na tabbatar da gwamnati za ta zauna da su ta yi masu bayani. Amma tun da ba a san su ba, su da structure, ba su da tsari, to bayanan da ake ta kafafen yaɗa labarai ai yana zuwa musu. To kamata in dai ba akwai wata azazza ba, to sai a saurara, sai a ba gwamnati uzuri. Ita kuma gwamnati sai ta riƙe amana. Saboda me? Kamar yaro ne ka ce za ka yi mai abu, yana kallon ka. To idan ba kai ba, gobe in ka ce za ka yi, bai yarda da kai. To sai ita gwamnati ta cika alƙawarin da ta ɗauka, ta sa matakan da za ta yi ɗin, ta yi ma jama'a bayanan zai gamsar da su. To insha Allah wannan zai zame mana izina, kuma zai buɗe idanun kowa ya gane cewa oke, abubuwan nan da ake yi komai yana da iyaka kuma ga abin da ya kamata. Amma muddin zanga-zanga nan aka bari aka yi ta, to yana tabbatar maka kan mai uwa da wabi ne, kamar yadda ce maka wutar daji ce, duk wanda ya kunna ta kila ƙarshen sai ta ci shi. So fatan mu Allah sa kada a yi, Allah sa kuma jama'a su fahimci gaskiya, a tsaya a gyara tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Don me? Muddin aka yi dibi Sudan daga bore kan magana tsadar biredi ne ba sai ta kai gari ma shugabanci. Yanzu Sudan dibi illa da aka yi mata. Kuma wannan abin da kake gana na yi, akwai ƙasashen da dama jike suke da Najeriya, ƙoƙari suke an samu an yi abin da za a dargaza ƙasai. Kuma matsalar rigima ta so Najeriya in ta dunke, to wahalar warwarewa gare ta sai ta kai ga wanda yake cewa a yi. Ba ana cewa ana jin yunwa ba yanzu ana sauransu. To.
To in aka kai ga aka fara bore, mai shagon kasuwa ba zai buɗe ba. Ina za ka je ka sayi abinci? Asibiti ba za ta buɗe ba. In baka lafiya, ina za a kai ka? Makarantu, wurin ibada. So duk wannan bayanai ya kamata jama'a su fahimta cewa ba wai adon take za ka lura ba, a ya za ta kasance kuma ina za ta kai ka. Sai mu kanmu allura ta natsu, sai mu ɗauki matakin da zai sa mu fahimci juna, mu ƙara gyara alaƙa mu ga cewa waɗanne abubuwa za mu riƙa yin da za su riƙa taimaka matasa da al'umma ƙasa, ya rage musu raɗaɗi don ƙasar mu ta ci gaba. Ina ganin aka za a zauna lafiya.
Shirin Canji Daga Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da ƙwararre akan sha'anin tsaro, wato Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina, tsohon darakta a hukumar DSS ta Najeriya kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro a ƙasar. Idan muka dawo hutun rabin lokaci, za mu ɗora akan irin bayanai ko tsare-tsare da waɗansu ƙungiyoyi na matasa da ke so su shiga wannan borin suke yi, da kuma irin burin da suke da na cewa lallai su idan ba za a yi bore na shiga shaguna ana ƙwace kuɗaɗe da sauran abubuwa ba, ba su ga dalilin ma da zai sa a yi wannan boren ba. Sai a dakace mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo. Farin Wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo. Katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo, Farin Wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.
Shirin Canji Daga Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Alhaji Ibrahim Katsina, na ga bayanai da ke fitowa a waɗansu kafofi na ƙungiyoyi na yanar gizo na matasa, inda ake ta muhawara tsakaninsu, tsakanin masu so a yi zanga-zanga da wanda ba sa so a yi zanga-zanga. To waɗanda ba sa so a yi zanga-zanga suna ƙoƙari su nuna cewa to idan za a yi zanga-zangar, a yi ta ba tare da an yi barna ko an yi ƙone-ƙone ko sace-sace ko doke-doke da waɗansu miyagun abubuwa ba dai da ayarin gungun mutane sukan yi idan aka zo irin wannan boren ko zanga-zanga da ake yi. Amma matasa da dama wanda ke cikin irin mabiya wannan tsarin suna ganin ai idan zanga-zanga ba za ta kai ga fasa shaguna, shiga gidaje da tare mutane domin a ƙwace dukiyoyi ga hannun wanda suke ganin hannunsu da shuni kamar barayi kenan, miyagun mutane, kamar zanga-zanga ma ba ta da tasiri, ba ta da amfani. Shi wannan alama ce da ke nuna cewar kamar boren da wasu suke so su shiga domin su yi sata ne, ba su nuna bakin cikinsu akan abubuwan da gwamnati ba ta yi musu ba?
To kaga kamar yadda aka fara nuna, ita Juma'a mai kyau tun daga Laraba take farawa. Ai ko addini, in abu ya zo da mishkila irin haka, to barin shi fi alkhairi. Allah yana nuna maka ba kyau kenan. Already kun yi magana, an saurare ku. Shugabannin sun ce za su zauna, har ma sun fara tantamna matsalolin. Sun ce ku ba su lokaci, za su ɗauki matakai. In ba su ɗauka ba ne, ku yi abin da ya dace. To duk wanda ka yanzu yana ingizawa a yi ɗin, ko dai dan a fasa kowa ya rasa, ko kuma wanda yana da target ɗin abin da ke so cimmawa. Amma mafi yawancin waɗanda kan suna hitowa suna sun gane cewa fitowa nan ba alkhairi ba ne. In ka lura, suna samun rinjaye yanzu, saboda mai hankali na shigar su cewa inda mun ce a hito a yi bore, ai da ma bore gwamnati saurare ka. Abin da sa aka yi bore a Kenya, mutane ba su gane ba, ai dan gwamnatin ta yi musu burus.
Dokar da aka yi ta ƙarin haraji suka ce ba su yarda da ita ba, gwamnati a ci gaba. Suka ƙara magana, gwamnati a ci gaba. Ta kai ga sai suka ce bari su zo su nuna gwamnati su suka zaɓe ta. Ka ji abin da ya kawo bore a Kenya. Amma a Najeriya, oke, shugaban ƙasa ce na ji abin da kuka ce kuma ina saurare kuma zan ɗauki mataki kuma ga matakan da na fara ɗauka. To kaga ai magana ta hankali kenan da natsuwa. To ko da an hito an zanga-zanga, magana da za ta biyo baya dai ba ta wuce wadda aka yi, matakan da gwamnati za ta ɗauka. To in har niyyar ce a ɗauki matakan da za a gyara, to tun da gwamnati ta ce za ta ɗauka, me ya kamata kuma a yi? Sai a ba ta dama, a ba ta uzuri, sai a zo a yi tsari. To daga yaushe lokaci kike so mu baki, waɗanne matakai ne za ki ɗauka? In mun amintu, ya kamata muna miki amintu, in ba mu nuna mu amintu ba, ya kamata? Sannan sai a sa duk matasan nan su yi do shugabanninsu. Misali, in gwamnati za ta yi magana da suwa za ta yi? Shi zan ce maka an samu communication breakdown, alaƙa ce ta yanke. Ya kamata 'yan siyasa su gane alaƙar su da talakawan wanda suka zaɓe su ba mai kyau ba ce. To kaga yanzu ni shawara ta a alfarmar da alaman sannan abubuwan da ke faruwa sassa daban-daban na duniya kuma in alakanta su da ƙasarmu Najeriya, to shine wato abin da ake ce ma ill wind that will blow nobody any good, wato guguwa mai yaye-yaye wadda idan ta taso wutar daji ce, ba inda za ta sai inda ba ka zato. Saboda maganar gaskiya, duk wanda ya ce maka yana iya tarbe zanga-zanga nan an fara, bari a ce kwana 10, to ce mashi sunan shi labari yake. Shi yasa kuma hukumar 'yan sanda ta ce duk wanda ya ce zai shugabanci ta kowace jiha ya hito. So ni ina ba matasan mu shawara cewa a yi haƙuri a saurari gwamnatin, a ba ta uzuri. Sannan 'yan siyasa ina ba su shawara kowa ya ƙoƙarin komawa gida ya gyara alaƙar shi da al'umma. Duk ƙorafe-ƙorafen su, ai amfanin da ya sa muka zaɓe su kenan. Me yasa aka ce su buɗe constituency office, ofisoshin tuntuɓa? Ai dan in kana da ƙorafi ka je ka faɗa. To waɗannan constituency office ɗin ba su aiki. Kowa ya dawo Abuja ya ɓoye, ya ƙi yadda jama'a su ma haɗu da shi. Shi alaƙar shi sosai in za a yi zaɓe. To wannan shi ke harzuƙa talaka. Amma in aka gyara alaƙa, saboda yanzu abin da kamata mu ɗauka matakin da zai sa kada ya zanga-zangar nan, sannan kuma matakin da zai sa nan gaba ma kada mu harzuƙa talaka ya mana bore, ko ba shi ne ba? To mataki na farko, matakan da gwamnati su ba ɗauka da jami'an tsaro a ƙara ƙarfafa su, a ba talaka haƙuri, a nuna mashi ga abin da ake ciki, ba lokacin tsaya-tsaya ba ne yanzu. Shi kuma talaka muddin aka ce maka yi haƙuri don Allah ka yi, in ko ba ka yi ba, to abin da zai biyo ba duk abin da ya same ka kai ka ja. Akwai addu'o'i da ya kamata a yi da sauransu. Kuma akwai ɗazu ina jin wani malami yana wa'azi, na ji daɗin wa'azin shi, wannan Professor Mansur Bauchi ne ko Yelwa, ya yi magana mai kyau cewa kahin kai bore, kai ma kanka bore, shin kai alaƙar ka da Allah ya take? In ka lura duk abubuwan nan wanda ke faruwa, wallahi ko wani muna da laifi, Malam Umar. Dalili kuwa, masu kamfanin fulawa ba kwanan su ba da ishirin da statement cewa su ba su ƙara kuɗi ba, amma transporters ne da dealers sai a ce ai buhu ya koma ɗari kaza, bayan a can kamfani ɗin ba su ƙara kuɗin price ɗin ba. Kwanan nan aka ba da shinkafa wadda aka kama ma Katsina ko wadda an ce gwamnati ta ba da a tallafa, amma sai aka same ta kasuwa, wadda ko kuma DSS ta Katsina ta kama. Me ke faruwa? Na gani ko ɗazu ina duba wani abin nan, ana rebagging,
Ana canza jakunan buhuwan da gwamnati ta ba da kyauta a sa a je a saida.
ana canza buhunan ta ba da, ana sa su wanda za a je a kai kasuwa. Wake wannan talaka kuma so yake a canza. Kai baka canza alaƙa ka ba. Shi san ce maka mafi yawancin masu son a yi zanga-zangar nan, shin su kansu bincika ya suke? Magana da kai ta farko ita ce maganar gaskiya. Akwai masu ingiza yaran nan su hura su, su kai su su baro. Saboda me? So suke ya za a yi ita kanta gwamnatin ba ta yi masu ba suke wadda ita. Ba haka ake ba. Wato ba ka yin nasara kan mutum in ba ka fahimci ya alaƙar shi take ba.
Abin da ya kamata in zaɓe kuke so, ku bari lokacin zaɓe in ya zo kowa ya hito ce ga manhajar shi. Amma yanzu wannan gwamnatin, mandate ɗin da ku bata na shekara 4, to ku taimaka mata ta kai abin da take ba daidai ba, tun da har ta fara saurare. Ai da kamar da wani ce, me yasa lokaci 8 na Buhari ba mai borin ba sai yanzu? Ai duk waɗannan abubuwan an yi su, to don me ba ya bori wancan lokacin ba? Sai a ce dai yana naka. Ba haka ake ba. Kai ma kanka adalci, ka taimaka ka ga cewa abin da aka yi maka ba daidai ba, dama kowane ne za ka yi mai magana. To amma duk waɗannan abubuwan da ake yanzu, abin da ya kamata jama'a su natsu su gane cewa me alfanun wannan abubuwan. Kai talaka za a tura kai bore, wace riba za ka samu? In dai riba a saurare ka ne, to already gwamnati ta saurare ka. In riba a ɗauki matakai ne, gwamnati ta fara ɗaukar matakai. To ina amfanin ka fita? It means wani zai ingiza ka dan shi ya ci magurin shi, to ya tabbata da amfani kenan.
Wato buri kamar ta fanni biyu zai shigo.
Na'am.
Wasu burin su su shigo su yi sace-sace saboda ba su da abinci, talauci ya kai musu intaha, ba su da abun yi, wasu na neman dalili da za su yi irin wannan borin don su yi ta'adi. Bangare na biyu shine masu son su rusa gwamnatin.
Simple.
Sun tsaya a baya, sun yi zaɓuɓɓuka ba su ci ba, sun yi ƙoƙarin hiddo da waɗansu matakai da za su kifar da gwamnati, amma ba su yi tasiri ba. Sai suka cewa zanga-zanga, wadda ita ce ta zama abun yayi a waɗansu yankuna na Afirka, watakila in suka kawo shi Najeriya shine zai ba su galaba cewa a canza gwamnati, a canza ta, ko ma me zai faru. To amma yanzu abun tashin hankali shine waɗanda ke shirya zanga-zangar nan ko ke bibiya ta kamar ba a ma san su ba, ba su da wakilai ko shugabanni waɗanda in ma ana so a zauna a tattauna za a iya fitowa. Wasu ma suna ganin kamar a'a, ba ma tattaunawar ma ake son yi ba, kawai a dai borin, a dai rikita ƙasar saboda yunwa ta yi yawa, babu ayyukan yi, ana zalunci a mulki, ba a yin daidai kaza da sauran irin koke-koke dai daban-daban. Ire-iren waɗannan mutane ya za a yi tsakanin su da jami'an tsaro, ganin cewa har yanzu watakila da yawansu ba su je suka sa hannu ba?
Shawara ta ga jami'an tsaro, ba ca za su sun gane masu ingiza yaran nan ba, wani matakai suka ɗauka kansu. In ka san mai laifi ka ƙyale shi, to ka taimake shi ƙara yin laifi, kuma ka taimake wani ya ƙara yi. Kamata a yanzu duk wani wanda aka sai yana da alaƙa da ingiza yaran nan an fara tuntuɓa a kama shi, a nuna mashi abin da ke ba daidai ba ne. Saboda idan ba ka nuna mutum ka sa abin da ke ciki ba, to sai maka illar da za ka sha shi, me yasa baka ɗauki mataki tun farko ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda ka faɗa, masu ganin cewa akwai riba da za su samu in sun wannan wadda ta wuce gwamnati saurare su, shine a fasa kowa ya rasa. To san cewa ai sai ka kai ga lokacin da za a fasa ma kowa ya rasa. Wataƙila da kake targeting wani, kai ma wannan nan da targeting ɗinka. So shi za ake so ka riƙa zato na alkhairi kuma ka yi ta alkhairi, saboda fa min ya'mal na nan. Na uku, kamar da kace, akwai waɗanda ke ganin saboda raɗaɗin da suke ji su ma dama ta same su yi sata. To a ce kai sata ka ci haram, saboda in kai sata, lokacin da kai sata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce maka baka da imani. Ka ɗauko buhu na shinkafa za ka ci gida, ɗan sanda ya halbe ka, ka mutu ba imani, saboda ka mutu ɓarawo. Ko ba haka ba? Kun je fasa shagon wani, an buɗe maku wuta, ka mutu wurin. Ka je ka ce ma Allah me ka tafi jihadi? So ko me za ka yi, shi me alaƙa ka da ubangijin ƙasar da za ka yi? Saboda baka da tabbas. Yanzu wannan magana da muke yi, Allah ne ya ara mana lokacin. Akwai da yawa ana interview sun mutu, akwai da yawa suna ci abinci sun mutu, akwai da yawa kana bacci ka mutu. To mu riƙa sanin wannan. Shin sadda wannan rigimar za ta rutsa da kai, me za a same kana yi? Ka taho kana ihu, kana zage-zage, ka hana jama'a su je kasuwa, ka hana su je masallaci, ka hana su je asibiti, ka hana abubuwa. Saboda a lokacin da za a zo a tara hanya, wata na naƙuda lokacin, ta ina za a kai ta asibiti? A lokacin za ka tara hanya, wani bai lafiya, wani lokacin zai je nemi abincin da zai ci, ka hana shi. Kai za ka ba shi abincin? Ni ina ga wannan ba mafita ba ce. Mafita shine tun da har gwamnati ta ce za ta yi, to a saurare ta, a ba ta dama. Waɗanda ke ganin suna iya zinga in ziga yara Su je su yi abin da bai dace ba, su ma su sake tunani. Ana cewa kwanakin baya sanda aka yi zanga-zanga lokacin Jonathan, su president da su Atiku su suka jagoranci. A lokacin an san jagororin, yanzu su wane ne? Lokacin su sun hito sun ce mu ne jagora, so duk abin da ya faru su za a kama. To yanzu wane ne? Duk wanda ke so ya jagoranci yaran nan ya hito. Abinda kuma 'yan sanda ci kenan, ka ce mu ne muke cewa su hito, kuma na ɗauki alhakin duk abin da ya faru a kaina. Saboda abin da ake gudu a idan suka taho, wa zai tsawata musu? In kaga an fara fasa shago, wa zai ce su bari? Babu. In kaga sun fara kai mutane hari, wa zai ce su bari? Babu. So kaga dole an ɗauko matakin da ana so a karya doka da oda ne, wanda kuma duk wanda ya taimaka akan wannan, to me alaƙar shi da tsarin mulki na ƙasa? Me alaƙar shi da addinin shi? Me alaƙar shi da ubangijin shi? Idan ba ka san waɗannan ba, to duk wanda ya ce maka ka hito, to ina ga maƙiyinka ne. Abin da ya kamata yanzu, waɗannan ƙungiyoyi da suke nuna cewa sun gane ingiza mai kan turo ake so a yi musu, to shine ake ce ma tunani na hankali. Amma yanzu ka ga matashi ya taho a gidan abin nan TikTok, Facebook, yana zagin mutane. Mu ba tarbiyyar mu bace. Ko me aka yi maka, Malam Umar, ka tashi gidan tarbiyya, akwai yadda ya kamata ka yi kalami. Amma ka ga yaro ya taho ya shaye shayen shi, shi bai ganin kunyar kowa. To ko tsakaninka da Allah su ne abin saurare yanzu? Ai kamata ya riƙa sauraren mutanen kirki, kamar yadda ce maka malam wannan somebody Yalwa ne ya yi magana mai kyau. Kowa ya je ya gyara alaƙa shi da ubangijin shi. Ka gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an dawo daga yaƙin Badar me ya ce? Sahabban shi ce musu akwai kuma jihadi wadda ta yi wadda muka yi. Suka ce, ya Rasulullah, akwai gwagwarmayar da za mu yi? Wanda ya ce ƙwarai, ita ce ka yaƙi kanka, jihad nafs. To kowa yana da laifi Najeriya. To tun da har Allah ya taimake mu yanzu mun fara gane cewa ga laifin shugabanni, sun yarda da laifinsu, to mu kuma me laifinmu mu gyara. Wallahi ina tabbatar maka abubuwan da ke faruwa kowa yana da contribution.
Gudunmuwa.
Kowa yana da gudunmuwa. In yaro ka aika yanzu ya sai ya ƙara kuɗi bisa. Ka ina fata ka gane, in mai sayya ka je wurin shi ya sai zai ƙara kuɗi. Everything, ba abin da wai mutum zai maka yanzu tunanin cewa faman ya amal na kai shi, wala bai wani tunanin. Imani ya tafi yawo. So ka haka dole Allah ban mu gurzu. Kuma ba ina su jama'a su gane cewa Najeriya ba abin da Allah ya hana mu. Ba ana cewa ana yunwa ba, sto sto akwai abinci. Ana cewa ana talauci ko kuɗi na nan hannun jama'a sun shaƙe. Me ya kamata mu yi amfani da wannan damai mu yawaita taimaka ma juna ko mu yawaita tausaya ma juna. Ni abin da nake so gwamnati ta mai da hankalinta ta gyara tsarin da zai sa jama'a kowa ya san cewa yana da gudunmawar da zai taimaka. Ita especially magana da ake nan, magana cost of governance ɗin ya kamata su ma su yi sacrifice.
Kashe kuɗaɗe wurin mulki.
Ba gaira ba dalili. A ce shugaban ƙasa ya ce da shi da 'yan majalisar shi da gwamnoni na yadda rage mana albashi. Talaka zai san cewa da gaske kike.
Eh, amma dai majalisa da ta ce ta rage albashi, an mata gwalo, aka ce a'a, ai ba albashi ba ne, allowance allowance nan ne tsokar take.
Shi da ke a'a, to ai shi da ke Allah ma albarka. To ai abin da ke cewa kenan, da albashi da allowance su ce sun rage 50%. Ka fahimta? Za ka ga hatta farashin da ke hauhawa ya yi ragu. Ai abin da ke sa waɗannan abubuwan suke da
Sannan gine-ginen nan da ake wa fenti ana tunzura kuɗaɗe na fita hankali da kuma sayan motoci masu tsadar da gina ko gyaran gidaje na kuɗi da ya saba hankali.
yawwa. To na rashin tunani. Na rashin tunani. Na rashin tunani kawai za ka ce.
Da ina.
So kaga duk abin da zai tunzura talaka ya san baka da tausayi, shi kuma kana so ya tausaya maka, to ka kun ɗauki hanyar baram-baram kenan. Ya kamata in an bugi jiki a bugi taiki. Masu shi mulki ku lura cewa jama'a fa na kallon ku, kuma mulkin nan amana ce aka baku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk abin da aka baka amana sai an tambaye ka ya ka gudanar, kuma tsakaninka da Allah. Abin nan su malamai su ga mutane kenan, ba su ce ma ka ku ta bore ba, a'a, su nuna cewa ku da ke mulki ku tausaya ma jama'a, ku rage zalunci da ke sa jama'a su muku wannan abu. Saboda me? Yau dan majalisa an ce ya sayi mota ta miliyan 160, ya mi da ita? Tsakaninka da Allah, constituency ɗinka me kai mashi?
Allowances da ake ba su na hita hankali, kamata su yi kansu tunani su ce to bari mu zo waɗannan abu tun da jama'a zaɓen mu aka yi, to bari mu rage don jama'a su samu sauƙi. Da an yi wannan, ina tabbatar maka kuɗin tsadar da ake fama da ita ma zai ƙasa.
Da kuma wasu gwamnoni waɗanda kullum hayar jirgi suke, suna yawace-yawacen duniya, suna yawace-yawacen ƙasa da ƙasa, suna wato ayarin motocinsu ma wani lokacin na fitar hankali ne. Irin bushashar da ake ganin suna yi a jihohi wasu abubuwa ne da damuwa da mutane ke ganin cewa kuna cewa mu yi haƙuri, amma ku kuma ba ku haƙurin.
To kai ka ƙin haƙuri. To kaga.
Kana ganin gwamnoni da sauran masu mulki kamar a shugaban ƙasa da mataimakinsa da sauran 'yan majalisu waɗanda ke riƙe da madafun iko za su shiga taitayinsu su kanne son ransu su yi abin da ya kamata domin al'umma su ba su goyon baya, su fahimce su cewa su ba miyagu ba ne, adilan shugabanni ne?
Ko Fir'auna ka samu da sai dare yana tausaya mata talakan shi, sai ka ratsa mulkin shi kuke rigima da shi, ko ba haka ba? Ai ya kamata su abin da suke ma ya wuce fir'aunancin. Wato ka gane akwai abin da suke da gangan su hayaka talaka, da gangan don su hayaka talaka. A je a yi duk abin da za a yi. Duk wanda aka zaɓa gwamna ya zama shi ma wata tsiya ce, bai sauraron kowa ba mai sauraro. Haka ake yi. An zaɓe ka ɗan majalisa kana gudun jama'a ka, chairman ma ya zama wani abu. To abin da ya kamata su abin da suka sani suna hayaka talaka, suna tunzura shi na tahiyar da gudanar da mulki. Ko dukiyar ka ce wadda ka gada wuraren ka baka mata wulakanci da ake ma dukiyar gwamnati, kuma dukiyar na amana aka baka. Yadda suke narka ma kansu kuɗin da haka suke a taimaka mu mazaɓinsu wanda suka zaɓe su, wala da abin ya yi sauƙi. Shi in ka lura shi duk talaka wannan rigimar da yake ka saurare shi ne. To an ba talaka haƙuri an ce za a nan, to su ma masu madahu ikon da aka zaɓa to su san cewa amana aka ba su. Kuma wallahi in ka fi ƙarfin talaka ba ka fi ƙarfin Allah ba. Duk wannan da magana da muke, Allah zai tambaye mu. Da na ba ku dama ku yi magana ma a saurare ku, me kuka ce? Kun yi ne don ku taimaka jama'a su gane gaskiya ko kun yi ne don ku juya? Haka mai mulki, Allah da ya baka wannan mulkin ya baka ne, shin zai tambaye ka tsakaninka da Allah? Kowa zai tambaye kanshi. Mulkin da Allah ya baka, idan Allah ya tasa ka gaba ya tambaye ka ya ka gudanar da shi, za ka tsallake? In taka maka gwamna kamar da Sarkin Katsina ce an yi gwamna kafin kai, shugaban kasa an yi kafin kai, dan majalisa an yi kafin kai, chairman an yi, ko me kake ma bisa, kuma sai an waye gari ba kai ba ne. To ya kake so a ganka bayan ka bar mulki? Mafi yawancin mutane fargajaji suke, sai sun sauka mulkin kuma su fara tunanin dama sun yi. To ni abin da ke ganin dama ce su ta kawo musu su gyara da Allah. Kowa sai da ake take da abubuwan da ke harzuka matasan nan, to sai a bari su ko matasa on their own part to su saurara su ba da dama. Tun da shugaban kasa ya ce za a yi, to shi kuma sai ya tsawata. Ba waɗannan palliatives ɗin kaɗai ba, a'a, a kira duk wani daga ɗan majalisa da gwamna da waye a zauna kai mu gama kanmu gaskiya. Abinda muke ke haƙa talaka na impunity ina ya kamata ba shi.
Na kyankyashe ƙasa yin ƙememe.
Yawwa, bai dace ba gaskiya. To in aka yi haka to sai ka komai ya zo mana da sauƙi. Ita rayuwa ai duka sauƙi gare ta, Malam Umar. A bi a hankali sai a samu natsuwa, sai a samu cigaba, sai a samu nasara. Amma tashi hankali bai kai kowa ga nasara. Ina ba jama'a haƙuri, mu ma mu haƙuri, mu taimaka mu gyara kanmu, amma kada mu fito zanga-zanga da za su sami ma kanmu illa, saboda me ba za ta haifar mu ɗa mai ido ba.
To madalla, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM, inda muka samu ganawa da Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina, tsohon darakta a hukumar tsaro ta ƙasa wato DSS, kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro. A madadinsa da sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa wurin gabatar da wannan shirin, nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.